الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mu ta yau da kullum, tashar mu na Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zama da muke yi tare da babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah akan maudu'in da ke da alaka da 'yan uwa mata da 'ya'ya mata, yadda kuma za su rabauta a cikin wannan rayuwar da suke a ciki, da yadda za su samu sa'adar zamantakewar duniya da lahira. Wanda muna yin ma malam marhaba da zuwa a cikin wannan shiri. Akramakumullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah. Akramakumullah, kamar yadda kuka ɗauko bayanai dangane da abin da ya shafi irin wasu matsalolin da ake samu na aure, musamman ma lokacin aure, irin matsalolin da ake samu, ko ya zamanto a hana yarinya auren wanda take so, ko shi a hana shi aure wanda yake so don saboda kabilancin cewa kabila kaza ne, ko shi talaka ne, bai da kaza, bai da kaza. To haka nan idan an zo wurin auren ma akwai wasu sharuɗa da muke ji wasu suke kafawa, ai kaza babu kaza, banda kaza da kaza da kaza. Shin wani sharuɗa ne suka halitta Ya halitta lokacin da ake, za a ce lokacin aure, da sharuɗan da ba su halitta ba?
Ya halatta? Bai halatta ba.
To, da sharuɗan da bai halitta ba, akan makalla.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aure ana so a shiga aure da basira da wayewan me za a shiga a yi, kamar yadda za mu zo mu nemo a gane hakkin mace akan mijinta da hakkin namiji akan matarsa. Kafin auren akwai shirci. Yanzu da fitina ya yi yawa, farko dai ana so a samu albarka, a dan sauƙaƙa taklifa na sadaki. Sadaki kar wuce gona da iri wanda zai sa kasan auren, yadda ake daura ma masu aure wani wuri, kama nan kasanku a nan yanzu, wajen kama wajen da za a yi biki ma riyal 40,000 ko 50,000.
100 mala.
To ni da abin da
A yanzu ya shige, ya yi hakarin haka malam, riyal 100.
Riyal
100,000 a dare ɗaya.
To kagin a can kusan miliyan 3 kenan.
Miliyan 10, kusan miliyan 10.
A sai fa kuke mangana, muna mangana na miliyan na naira. Walima kawai a kashe miliyan 3 ko miliyan 5. Kaga Ɗakin da za a yi Walima.
Ba walima ba ne, ɗakin da za a yi walima. Ba yau zan ci abincin da za a ci ba, ɗakin kawai.
To kaga a nan wurin za a cuci al'umma da yawa, ba za su yi auren ba. Shi suka je mace da take da masai, yayin da za ta yi aure shi ta manta da jini, ta manta da komai, ta kwashe-kwashe, saboda ta mace ba ta yi a je bikinta a ganta jagar-jagar, komai tana da jini, shi ka ganta kauce hanya. Kuma yarinya warata ta a sa ta abin da ba ta fita ba. Taklifa a kafa shirci, taklifa cikin aure ba shi da kyau. Kagin nan wurin abun da kuke cewa da mu riyal 40 muka gani, to mutum kadare na a karɓa albashi. Albashi a nan wani na karbo riyal 3,000, wani 2,000, wani 1,500. Yaushe zai tara wannan kuɗi ya biki? Shi saka ke gan mutane na kwana mutum kai shekara 40 bai aure ba, bai aure ba.
Ina daga cikin abin da ke jawo ficinan matasa da ficinan abin da ya tafi mata kuma. Muna mangana ne maza da matan baki ɗaya, zancen taklifa kan zance aure. To gida ko wannan alama, mace tana son aure, amma an dori nauyin da ya kamata shi ango ya ɗauka shi a daura ma iyaye. Domin namiji wajen maskuni nasa ne, ciyarwa nasa ne. To amma mace za a kai ta gidan mijin, sha ce uba yi kujera, yi gado. Wasu gadon ma sha ce daga Dubai, daga Dubai. To ranar biki kuma shi ga an je an kama waje a da kuma kiɗa wanda za a kashe miliyan 1, miliyan 2.
Ai.
To irge waɗannan ikan sa yara su rasa aure. Wani sharabi ya da shi ba. A ringa sassautawa wajen tabziri, ko Allah ya baku kuɗi ba wurin za a kashe ba na wannan. Babu shakka biki ana sa yi walima, a nuna farin ciki, amma a daina wuce gona da iri. Ina daga cikin sharshin da mutum ya kafa shirci cewa shan yi kaza, shan kama otal kaza, wannan shirci ma an zan Allah biha musultan. Akwai shirci kuma da za a kafa na wajen aure. Shirci mutum zai daura aure, wanda ku malamin fuka kuna ce ni kai tafwid.
Mm.
Mutum ne ina da basuka, ina da gonaki, ina da abubuwa, kuma ina sai aure.
Mm.
Zai iya ce a daura mu aure, amma a kafa mu shirci watan 7, watan 8 zan biya. Wanda fuka sun ce ni kai tafwid. Daga baya ba da kuɗin sha daura auren.
Ƙwarai.
Daga baya ya cika alkawarin, daga baya ya cika wannan alkawarin, ba laifi. Haka ne mace ta kafa maka shirci in ta gama tana karatu, in an yi auren a taimake ta ta karasa, to za a iya wannan shircin. Amma da shirci kar lokacin kuma abin da ta nemi shircin ta saba su na aikin banza. No, an kama ta da take fita ba daidai ba, to miji zai iya hana. Amma ba kama ta da wani aikin banza ba, dole namiji bare cika wannan shircin. Kuma da alkawarin kyauta da namiji ya yi kafin a daura auren, cewa ban da sadakin Allah ya zan siyo ma kaza, zan siyo ma kaza. Inda an kafa shircin cikin shircin, to an gama cika mata. Shirci ne ba yadda ba, shine mace shirci biyu ne. Mace ta nema saki yarwanta kafin aure ta ita.
A ta ce ita ba za ta zo gidan sai an saki uwar gida.
Eh, ba za ta don shan saki yar uwar gida.
To ita kuma da za a ƙaro mata kuma waccan in ta yi sharɗin.
Eh, ta nemi shan saki uwar gida kafin ta zo. Ko uwar gida kuma ta kafa shirci cewa in za a aura, miji za a aura sake ta. Duk wannan shirci biyu hauka ne. Inda har mijin ya kai lokacin zai aure, yana da abin da zai aure kuma zai adalci. Mace ba ta da kafa wannan hujja. Dalili kuwa Imam Bukhari ce shurutul lati la yahil fi nikah. Ya ce sharcin da bai halatta a kafa shi wajen daura aure ina na cikin shara. Shine manzo Allah ce mai sallallahu alaihi wasallam la yahilu li imra'ati tas'al talaqa ukhtiha. Kar mace ta ce lalle shan saki yar wata na musulma litafriga safata don ita ta mar gurbinta da abincinta da arzikinta. Fa ina ma laha ma kudura laha. Tana da abin da Allah ya kaddara mata. Yar wanta ta zo abin da za ta ci Allah ya ce da ita, ba shine ba ita za ta ci abin da Allah ya kaddara mata ba, kowa da abin da Allah ya kaddara mata.
Ƙwarai.
Saboda kure ne wanda za a aure da ita mace budurwan da yarinyar da za a aure da ita ta ce shan saki uwar gida kafin a daura mata aure. Ko kuwa uwar gida kuma ce cin dai matan tana shiga aure za ta bari, ko yaushe ne in an daura aure kanta za ta bari. To wannan sharshi sharabi yarda da su ba, sharcin banza ne, mardud ne. Ma'anan lokacin za a daura aure wuya ce a ci a rubuta ko yaushe ne in za a kara mata aure, auren ya mutu. Ita kuma da za a aure ta ce lalle ne sharci shi an sake wanda take ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kara yi wannan hauka ne, saboda kowa ina abin da Allah ya kaddara masa. To yana daga cikin abubuwan da zai zama albarka Mutum kafa shircin da bai dace ba a cikin shari'ar musulunci. Na fata kuna gane wannan.
Na'am, akramakumullah.
To shi me kake cewa kuma?
Daga cikin sharuɗan kuma shin cewa mace ta ce tare da a aure ta amma da sharaɗin ba za a ƙaro mata kishiya ba. To shi wannan A ita ba ca ta yi tafi ta tafi ba.
Shi na abin da muka faɗa.
Ita uwar gidan
Ba za a kara ba, ai tana mangana kara kara mata mangana nan kara kara mata aure.
Harkon matar da zai aura.
Ta yi tana sata hana abin da Allah ya halatta shi.
Ko da ya raida akan haka, akramakumullah.
Ya da shi ya da ba. Amma sharci ba daidai ba ne. In shi ya yarda shi ya gina ma. Amma ba a so mutum in da abin da Allah ya halatta shi a ce da haram. Yayin da take so karayi inda mijin ne bai cika shirci ba, wani abu daban ne. Amma mutum kikiro abin da shari'a ya ce halal kamar da shi haram, ya bai dace ba. Ko da wasu malamai sun yarda, amma ba dalili a kai. Shi manzo Allah ce la tasal mar'atu, kan mace ta tambaya ko ta nema, duk biyu ka ta yi ta nema kara aura ko a saka. Ma saboda me? Saboda me? Wanne ya ci karo da nusus. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Innamal mu'minu ikhwa. Inda ba wani cuta za a yi maki ba, don me zaka fa wannan shirci? To wannan ba daidai ba na cikin addinin musulunci. Na fata kuna gane wannan.
Hakan muku Allah ya saka da alkhairi. Dangane da bayanan da ku fara bayani akai, da Allah za ku ƙara yin tambihi akai na abin ga ba almubazzaranci, kamar takalufar da ake ɗora nauyi da ake ɗora uwaye in za su aure da 'ya'yansu.
Nauyin da ake ɗoga uwa uwaye Yanzu iya sanin mu mutanen da suka kasa daura aure 'ya'yan matansu, Allah kawai ne sai. Wallahi akwai wanda ya zo a gidana shi da kujeru da ya lalace, muka yi maja muka hadda shi a ciro wannan kujerun da ya lalace ruwa da ka a gyara shi ya samu dama au da yarinyansa.
La hawla wala
Ta ciyo ne, ina gidan haya. An ce lilishe kujera da gado. Mata kuma suke wannan shircin da bahaushe kawo shi a cikin zance aure bai taso ba. Namiji i nemo gidan da zai sukuna da yaransa, amma sha duk kuma uba shine mai gado, shine mai kujera, shine mai zanin gado, shine mai attan rena ka kafet mashan saka da labule. Akwai wata mareniya da iyalai sun taba taimaka ka daura mata aure. Shi aka manta ba sai rusho ba, rusho da za a dafa.
Resho na dafa abinci.
Shi da aka kore ta.
Saboda resho.
Eh, cewa an ba resho.
An zo babu resho cikin kaya. La hawla wala
Akwai wata kuma bazawara na zaune, ta zo a rikice, an kore ta. Wai labule an kai kayan baki da ba labule, ba labule za su kita. Uwan ango yana cewa an aure matsiyaciya da ni labule ma ba kawo ba.
La hawla wala
Wallahi labule na ɗauka na ce ta je ciciro labule na ta je a zauna. Ta dide ba ta auren ba, ta dide ba ta auren ba, kuma ta samu auren ki na ta zauna.
A zuwa na mata gori.
Ita yar Kano ne, amma an fito da ta a wajen Kano. Ta zo a rikice, malam za su ke ni, dole ne a doki labule nawa a gyara kai mata.
La hawla.
Don za su kita kuma za ta halaka. Labule tingir waɗannan tunanin da yake cikin mata da wasu 'yan al'ada za su cuci aure ne. Ba dalili ba ne wani. Ya za a ya ce kan labule za a iya da rusho wannan abin da iyalin suka aure marainiya ce suka taimaka, amma zance rusho an ce ba zai yi ba. To wannan taklifa wallahi da ciyo akwai da ciyo yanzu za mu aure, akwai wani almaji na zai aure gidan, wallahi ya kasa yin gadon. Mun sa rana ya canja, mun sa rana mun gano cewa ba zai iya ba. Yanzu mun doki wannan duk an yarda namiji zai yi, ba zai iya ba. Amma kuma yaron ya lalacewa zai da ciyo yana neman abin da zai ci, ku ce shi ya yi gado, shi ya kujera, shi ya samu zanin gado, shi ya sai rushu, shi ya sa kafet, shi ya samu labule. To akan me?
Fatakula mastata ba laifi ba ne. An samu dan abin da za kwanta kai katifa na aka samu. Na yanzu katifa ma ga su ne sadan tsiya.
Ƙwarai. Iri iri ne malam.
To duk irin wanda yanzu wallahi akwai almajina zai aure yanzu iya binciken mu. Uban ya sa ranan ya karya, ya sa ranan ya karya, ya sa ranan, ce to ayi haka. Irin waɗannan taklifan ma anzalallahu biha min sultan. Ba dalila kai.
To akramakumullah, wa'annan takalifi kuna ga bai zamanto su ma maza za su iya ba da gudunmuwa wajen kawo sassauci akan haka?
Allah ya samu dace.
Misali ango, aiwa shi da za a kai ma wannan kaya akramakumullah zai ce shi baya son su sayi wa'annan kaya, a zo mai da matar shi kawai.
In na maza za su kawo, maza sun fi ya wa ai ba ko ku da kuke dawa sunan za a ga mutum yake cewa sadaki bas.
To akramakumullah. Mm.
Sadaki bas dan banza an kai masa sadaki bas shi ka ga kuma ya ce wai wace masiya ta kawo sadaki bas. Wa ga ma sadaki bas? To sadaki bas akwai ma kan matan ma bas. Ai shikenan. Shi a gan shi na tinkawo addini bai mafahimci addinin ba. Tunda Allah ya ce wa an tabtagu bi amwalikum.
Mm.
Jamun jamun Allah ya kawo amwal.
Mm.
Ku nemi musu da dukiyoyinku. Amma ya da fahimci sunnar sadaki shi ka ce sadaki na bakinsa. E fike da wani nasin da ya fahimta.
Mm.
Sadaki bas kuma dai ba da 20,000 ina so a kawo masa miliyan.
La ilaha illallah.
Wai ya burge mu shi sunna yake yi. An kai masa yarinya kuma in babu abin na kujera shi ta da hankalinsa.
Akwai matsala.
Sadaki a kawo sadaki gurgudu abin da aka sai shi a kawo ma. An ta ka neme su da gurgudun dukiya. An ce uba kuma ya nema ne. Uba ya yi aure ita ne. An ce shi kuma shi da kuɗi ne. Hai jama'a. Wannan shine ligiman da ake ciki. Shi miji ya yarda da ahlin sunna da duk yan bidan tunaninsu ɗaya a wajen aure. Za a yarda a ba da sadaki amma kawo masu mafi wannan. A yanzu ma wani wurin abin da ake karawa bayan an yi wannan taklifan sha nemo abin da ake kira gara. A nemo shinkafa da mai da waye da waye a kai gidan amarya.
Ya kai gidan amarya. A shi mijin ke kai ma uwayen amarya koya?
Ina uba amarya
Ha su za su kama ya ce a kama ango.
a kai ma ango lokaci kwanta a daki ina ta gashi kamar doya. In ya gama ci kuma shi fara bala'i. Lala kafin gama ci yarinya ta fara ciki ta fara miyan. Zance asibiti bashi da kwandara. Bai koyi sana'a ba, bai san komai ba. Shi fara da tar da hankalinsa. Ba gata aka masa ba.
Gaskiya. To Allah dai ya sauƙi akan maka.
Amin, amin, amin.
To akan maka duk da cewa su ma uwayen akwai nauyin da ake dora musu na wa'anga da kuka yi bayani. To su ma mazan akwai wasu dangin amarya sai su mutu su yi ta damunsa da kawo kawo kafin aure akramakumullah. Kafin ya aure a ce sai ya ka kaza, sai ya ka kaza banda sadaki wasu al'ada.
Zancen taklifa muke gudu wannan duk irin waɗannan bai kamata ya zama abin da ya zama wajibi a kan kallon.
Mm. Mm.
Shi sa a ƙarancin ya fi da a yi tabarziri da a zo yaran aka sa aure da su. Yaran su shiga kuma miji na gan kamar sayan ta yayi. Aka gan kowane gari. A nan maza suke sha azaba. Shi sa kake ganin nan in dai mace ta mutu a nan miji kamar zai mutu shi ma. Ina ga rayuwarsa an koma da shi zero. Taklifan. Mu kuma shi aka taklifa kan dangin yarinya. Duk biyun darar ne. Khairul umur awsatuha.
Ƙwarai.
A daidaita. Kara masa ma kai ko wajen tarbiyyar yara da ci da shan su. Wala tudaru mar'atu bi waladiha. Haka ne zauji mace a cutar da iyaye ma akan 'ya'yansu. Haka ne ya zazancin biki a cutar da ango ko shi kuma a cutar da uwa ango, uwa yarinya, uba yarinya. To irin waɗannan yanzu a nan kaga ana balance na gida can iyayen 'yan mata suke shan wahala.
Mm.
A nan kuma ango uba ango yake shan wahala.
Ƙwarai.
Shi sa Larabawa in matarsa mutu shi ka gani kamar duniya ne tashi. Sai ya koma zero yadda zai kama aure sake yi. Ana kashe kuɗi magana kenan. Na san yarinyar da muna nan lokacin a nan ta irin dai wani abu ne ya taba ta nan an ci.
Mm. A hanci.
Na ganin ta kai shekara 40 ba wanda aure ta. Aka ja asibiti an ci shi an yi aiki a nan ya kai riyal 20,000.
Na.
Shi da aka yi maula.
Mm.
Kafin a ninka wannan a samu wani zai aure ta.
La ilaha illallah.
Kagin nan urfin sai bambanta da namu. Najeriya ko gurguwa ce yar dangi shi aure ta.
Ƙwarai.
To kowane gari da irin bala'in da suka ɗauka suka kauce suna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba daidai ba ne.
Ƙwarai ko.
Aure ba da sadaki, namiji kuma ba da gurgudu. Shi na li lokacin da ya gama auren ma an daura aure, manzan Allah ya ce me zaka bata? Kai maka ba da wani abu. Ya ce ban da kaza, ya ce na dir'in da sarkin da aka samu ranar kaza ka bata da kwanta mata hankali. Shi san cewa an tabta gubi amwalak, amma ba ce taklifa abin da zaka wuce hankali ba. Allah ya samu dace.
Amin, amin, akramakumullah, amin, amin. Kenan wanga ke nuni gaskiya irin wannan abubuwa kamar da wasu ke faɗa su ne ke sanya ma saki. Domin lokacin da
Ba saki ba, ina sanyewa ne namiji na jin haushi matansa In ya tuna kuɗin da ya kashe.
idan ya gano kuɗin da ya yi da bashin da ake bin shi.
Kuma ita kuma ta gan yanzu yadda aka wahala aka yi bikin. Ma an zara lau biya min sultan.
Ƙwarai.
Ba dalila kai a to sai a zaman al'umman khairun umur asatuwa shan koma rayuwa inda rayuwa yake.
Ƙwarai.
Wannan shi zai kawo abu mai amfani.
To Allah- Amin, amin, akramakumullah.
Allah ya samu dace.
Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanai da kuka, Allah ya saka da alheri. Kuma ana nuna mana lokaci yayi, la Allah za mu dakata a nan sai zuwa darasi na gaba insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Ai uwa wanda ke kallon ma daidai wannan lokaci, a nan za mu dakata, tunana nuna mana lokacin mu yayi. Za mu je sai wani darasi ko zama da za mu haɗu da mala a cikin wannan shiri da ke magana akan 'yan uwa mata ko 'yan mata dangane da zamantakewarsu da rayuwarsu da yadda za su samu rabauta a nan duniya da lahira. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana kuma ya datar da mu. Mu haɗu a cikin darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا